An dawo?
Lafiya ƙalau.
Yawa, sannu. San da zuwa. San da zuwa.
Ke, wannan kuma fa daga ina haka?
Wallahi daɗi, wannan ƙawata ce, mun daɗe ba mu haɗu da ita ba. Sai yau muka haɗu da ita, sun ce ta zo ta ga gidanmu.
Ita wannan ɗin? Kin ga irin kwashe-kwashen da ke gaya miki ko? To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba ƴan mutunci bace ba. Wannan duk inda ta fito da ganin ta kin san irin mutanen nan ne da ake cewa Allah wataransu. Me amfanin wannan? Ki duba ki ga dan Allah da Annabi.
Malam.
Menene? Gaskiya ce ba a son faɗa?
Dadi, Allah subhanahu wata'ala ya hana aibata 'ya'yan mutane, bai kamata a ce kana aibata ta ba.
Me aibi a nan? Abin da baka da yaƙini ko ba gani da idanunka ba shine kake kama kame. Amma abin da gashi na gani ra'ayil aini, ni fa duk inda na ga irin wannan shigar to na san bonono ne. Ke daga yau sai yau kar in ƙara ganin kin shigo min gida ko in ganki tare da ƴata.
Haba baba. Ya daga gani na baka san wace ce ni ba, baka san daga ina na fito ba, kawai ka rinka gaya min irin waɗannan kalaman saboda na zo gurin yarka?
In ban san wace ce ke ba, ban san daga inda ke fito ba, babu alamu. Na lura da alamun, na ga abin da yake faruwa irin wannan abin ne sai tsautsayi ya sa an hau a daidai sau, hatsari ya faru, mutum ya an kife da mutum garin ɗaukar mutum a zuwa ke bar mun gida.
Malam ya isa. Kin ga 'yan nan, kin ga. Je ki tanda ya saki bar gida ki haƙuri ki tafi.
Ƙawata, ki haƙuri, za mu yi magana, je ki kawai.
Na buge bakinki. Ina miki faɗa ku rabu da juna, kina magana zaki je ki same ta. In na ƙara ganin ki, wallahi in na ƙara ganin ki wannan
Ba ta tafi ba.
Ai ni bana son irin wannan lalatan ne. Bana son irin wannan abun.
Malam, ka rinka faɗan alkhairi. Malam, ka rinka faɗan alkhairi.
Mutum ko da baba.
Momi, abin da daɗi yake yi wallahi ba na jin daɗi.
Ba ke kaɗai ba. Ki rinka masa addu'a. Shine kawai abu guda. Gashi na ma shi ce in baki wannan in kin dawo ki karanta.
Shikenan, ni bari na shiga ciki.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Lalle wannan mutumin ya ɓata min rai. Maimakon ya min addu'a ko me nake Allah ya shirye ni, sai ya rinƙa min mummunan fata. To insha Allahu sai yarsa ta yi fiye da abin da nake yi. Wallahi sai na koya mata duk wani abu na fasikanci.
Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi na bai ƙyale mutum.
Wannan shine alwashin da ta ci a kaina. Ni kuma a lokacin ban sani ba. Na ci gaba da biye mata tun ina bata shawarwari tana ɗauka, sai ya zama cewa ni take ba wa shawara ina ɗauka. Ba zan taɓa manta wani lokaci ba da na je gidanta har nake gaya mata cewar ba na iya bacci, sai ta bani wani lemo a cikin jarka, ta ce min in sha, idan na sha in samu bacci mai daɗi. Haka na sha, ashe ta zuba wani abu a ciki wanda suke kira Audu a tsaye.
Nan fa na dawo gida. Ina tafiya, ina haɗa hanya har na shiga cikin gida.
‘Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan ‘ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai ƙyale mutum ko dabba ba.
Tun daga wannan rana na shiga galantoyi, na zama fetsararriya ta gaske. Da ba na kula samari, duk wanda ya tare ni ba na tsayawa, har kunyar tsayawa nake yi. Amma tun da na ƙulla alaƙa da Salma, samari suka fara min layi.
To mama, wannan labari kaɗai da kika bani ya sa na tausaya miki. Amma ni yanzu sauri nake zan koma.
A'a, yaro, wannan labarin da na baku duk shimfiɗa ne. Akwai gundarin labarin, an shiga ainihin labarin ba. Kuma dole ka tsaya ka ji lokacin da na samu cikin wannan yarinya Lawisa.
To shikenan mama, zan tsaya na je.
‘Yar hau da kuke ji, na same shi ne lokacin da na yi nisa da shaye-shaye, domin a lokacin ba na raga wa uban kowa. Akwai wani saurayina wanda shi ne ya fara kashe min kuɗi, kuma shi ne yake siya min kayan shaye-shaye. Wata rana ina tsaye ina jiran shi a bakin hanya domin mun yi waya da shi don ya siyo min abubuwan da nake buƙata. Nan ya zo ya same ni bakin hanya.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi Ne in kai ba zai tsallake na kan ba, mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Haba da Allah malam, ya za ka zo ka shanya ni kan titi, duk wanda ya zo wucewa yana ƙara min kallo. Kuma ka san na gaya maka cewa bana son irin wannan.
Kai, ke kuma daɗina da ke wallahi rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ko? To shikenan, rashin haƙuri ko? Mu je.
Yar haukin yi asara.